To misali a gurguje, ina son nuna ma ɗalibi kamar yadda za ka installing ita wannan manhaja da muke kira da HSD. Duk da ita manhaja SSD manhaja ce wadda kusan zan ce ake amfani da ita wajen yin easy buy da dai sauran aikace-aikace. To abin da dai za ka yi a nan shine, ina tunanin idan ba mancewa ne ba, in gani shi ina SSD ɗina yake. Dan na kuma nan ɓangaren tool, to inda ba mancewa ni ba, ina ganin dai kamar tool ɗina na HSD tana nan. Bari in gwada lalabo ta in gani. A babu tana yana ga, amma bari in duba nan ɓangaren tool domin in gani. To misali kamar yadda ke gani yanzu, idan muka dawo nan, kaga ga wancan update ɗin wanda na tura muku a nan, sannan kuma ga wannan. To idan na dawo kuma kamar nan na sa danna so biyu kamar yadda yake gani kamar haka, fuskar da dai zai baka ni ita ce kamar wannan. Zai bani alamun zaɓi kamar yadda gani wajen select language, sai in danna OK. Bayan ka danna OK kamar haka, sai ka danna next. Nan sai in danna I accept the agreement, sai ka danna next, next. Waɗannan sai ka cika su guda biyun nan, sai ka danna next, sai ka install. To a inda ka danna install kai tsaye babu wani abu, shi tool ɗin ya riga da ya je ya yi installing. Za ka jira shi kai tsaye ga shi. Sai dai idan kana da dama kana iya zakkuwa kai ka karanta duka waɗannan bayanan, domin bayanai ne dangane da shi wannan tool ɗin kamar da ke gani, wanda ba dole ne kuma sai ka karanta ba. Ya ma zo da wasu bayanai ne waɗanda za ka iya karanta shi ka ga tsari ne. To kamar yadda ke gani shine dai SSD ɗina gashi yanzu ai ya riga ya buɗe. Idan akwai file in zan je in ɗauko file kawai zan je in yi importing ɗin shi in kawo a ciki. Idan kuma ba sai na importing ba, zan iya dragging drop in ɗauko file in kaɗa, an wuce wurin. Ita kuma ɓangaren Net Framework da kai wani ɗalibi ya bayani ɗazun nan, to ita ma dai ba wani abu za ka yi ba, za ka zo ne kai tagwayen caka kamar haka. Bayan ka yi tagwayen caka, sai ka zo ka danna yes. To a nan bayan ya yi wannan extracting ɗin file nashi kamar da ke gani, za ka ɗan jira shi ne na wasu 'yan sakwanni ko kuma in ce na wani ɗan time ya kammala installation nashi da wasu abubuwa da zai yi. To yana dai kammala zai maka installation ɗin abinka. Ni da yake ya ce min installation is already on this computer, kamar ya ce na idan ka duba na an ce Net Framework 2.2.7 or later update is already installed on this computer. To nan dai yana bada bayanin cewa na riga ni na sata a kwamfutan, to ba lalle ne kuma he sake saka min wata Net Framework ba. Haka zalika duba da kaman ƙari ɗin da an ka samu, kaman an samu ƙari na tool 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 ba guda ba. Kaman mun samu ƙarin tool na muna da smart tool, muna da phantom tool, muna da camera, muna da cheetah, muna da TFM. Duka waɗannan da ake gani kusan zan ce tool ne waɗanda muka samu ƙari, waɗanda idan ɗalibi yana son haya za mu iya ba shi haya da dai wasu abubuwa waɗanda suka kamanci wannan. Idan kuma kana so ka mallaki naka na kan kanka, to sai ka yi bayani, in ya so sai ka biya kuɗinka mu biya maka, in ya so ka mallaki naka na kan kanka. Sannan akwai wani sabon tool shi ma da ya hito, Griffin, wanda shi ma dai yana iyaka ƙoƙari ne kamar da ke ganin sa a cikin system kamar haka. Amma idan baka ganin wannan bidiyon kamar a yanzu, kana iya kwantar da wayanka a kwance. Wataƙila a lokacin da kake kallon wannan bidiyo din zaka ga kamar baka ganin su wannan icon din. To kana iya kwantar da bidiyon ka ta zamanto a kwance. Ka san muna da landscape, muna da portrait. To idan ka ga a portrait ba ka gani da kyau, sai ka landscape. Idan ka ga a landscape ba ka gani da kyau, sai ka portrait. Ya dai danganta daga yanayin kai abin da kake ganin wannan bidiyo din. To haka zalika kuma na san ɗalibi watakila an sha kawo ma ayyuka irin ire-iren waɗannan ayyuka kamar da ke gani kamar haka ɗin nan. To su ma ɗin wannan dai MDM ne. Ka san kamar a ƙasar South Africa da sauran ƙasashe ana kira ne da PayJoy. To shi ma kwatankwacin kamar yadda kake ga ana easy buy, shi ma kamar kwatankwacin haka ake MDM. Amma shi MDM yana da kyau a duk lokacin da zaka yi MDM, to ya kasance wayan nan ka aje IMEI number ɗinta, original IMEI number ɗin a ƙasa, ka rubuta su a takarda ko kuma wani abu, saboda gudun kada ka samu ka faɗa anti crack. Shi kuma anti crack, idan ka samu kuskure wayan ta faɗa anti crack, to a lokacin ne za ka ga wayan ta nuna haka. Yanzu misali idan na dawo na nuna Tecno anti crack, to ban sani na rubuta daidai ko ba rubuta daidai, amma kuma dai menene, bari mun In gwada duba ka ga yadda anti crack, ka ga yadda shi kuma anti crack yake. Kana kunna wayan, babu wani abu da za ka gani, iyakan haka kawai za ka gani, haka kawai duk lokacin da ka kunna ta. To wani lokaci idan ka cire wannan shi MDM da aka samu rashin sa'a, baka kula da kyau ba, kuma tana da anti crack, to kana iya faɗa wannan matsala ta anti crack. To shi sa nake ba da shawara a duk lokacin da za a yi aikin wannan MDM din. Duk da shi MDM yana da bambanci da wannan security plugin na Easy Buy. Misali, in ce Easy Buy lock, kaga idan na ce Easy Buy lock kamar yadda nake cewa, to idan dai na zo nan na danna kamar image domin mu ga yadda shi Easy Buy yake lock ne. Na san ɗalibi da yawa sai da Easy Buy yake lock. To kaga nan Easy Buy ne ya lock. Shine zaka je ka yi amfani da wannan software ɗin da muke kira HSD, ka yi amfani da kuma ɗayan tool da muke kira da Android Multi Tool ko kuma TSM tool. To sai dai shi wannan Easy Buy yana da kamanceceniya da wannan wanda muke kira da MDM. Sannan wannan MDM, a yanda ake cire shi, ana son ya zamanto IMEI number ɗinka yana riƙe ga hannu, saboda gudun kada ka faɗa anti crack kamar da ke gani kamar haka. Saboda a yanda ka faɗa anti crack, wayar ta shiga anti crack, to a duk lokacin da ka kunna wayan nan, babu wani abu da za ka gani wanda ya wuce wannan. A yanda kake kallon wannan bidiyon, idan ka ga ba ka gani da kyau, to ka juya wayan. Idan tana portrait, ka maida ta landscape. Idan tana landscape, ka maida ta portrait. Idan akwai mai tambaya ko kuma ƙarin bayani, yana iya ajiyewa a ƙasa wannan bidiyo. Injiniya Salihu Yusuf ina ce muku sai an jima.